Abin da ya fi kamata ya rabu da ita. Don sallar nan ita ce addinin Musulunci, shi kuma aure daga cikin addini ne. Tana zaune zaman aure kuma a matsayin addini ta ƙi yin sallah, kaga ƙin yin sallar ta nan ai kafurta ne. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana al'ahadin lazi bainana wa bainahum as-salah wa man tarakaha faqad kafara. To me amfanin zaman da zai yi da ita tana kafira, tunda dai ta ƙi sallah, ta bar sallah? Kuma musuluncin nan shine ya haɗa auren, ba don musulunci ba a yi auren. Inda ta ƙi, ya haƙura da ita, ya nemi mumina. Allah ya ba shi kuma mai imani, mai son Allah da Annabi, mai sallah ya aura. Amma mutum yana da hankali ya bari ma har ya 'ya'ya da wacce ba ta sallah? Uwar da ba ta sallah ta haifar maka da, ai kai ma kanka ka san an haifo ba matsala. Wannan bai kamata ba, tunda ita ta gwada dabba ce, ita jaka ce, ba abin da ta sani sai ta ci a kwanta da ita. Ai da ta ƙi yin sallar amma ba ta ƙi ya kwanta da ita ba, ai bai ce ta ƙi jima'i ba ko? Ko bai ce ta ƙi cin abinci ba. Wannan babu kyau. Idan kuma ta ji mu, Allah ya ba ta ikon gyarawa, ta gyara, ta tuba ga Allah. Inna Allah gafurur rahim. In ta gyara ta kama sallah, to shikenan, sai ka yi haƙuri ka ci gaba da zama da ita, don auren ba so ake ya mutu ba, amma zama da mara sallah bai da amfani. Kaga ya inganta ba ma wai zama da mai sallah ba, zama da mata ba. Wanda yake yin sallah ya bari, tariku sallah, wani lokacin ya yi, wani lokacin ya ƙi bari ya yi. Ko zama waje ɗaya ba a so ta haɗa ka da shi, ko namiji ne ɗan uwanka, saboda fasiki ne. Wala yahillu kuma mujalasatu fasiqin illa lil larurati. To ita kuma lalura tana kaucewa. Allah ka kiyaye. Kuma Ubangiji ka sa mu zama muna masu kulawa da sallah.